والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت ولا راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والسرية والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى ترد إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. Yau muna zama na 182 a cikin sabon mu na karatun Jawahirul Ma'ani. A yau insha Allah za mu yi karatu mai tarkibi a cikin wannan zai bayyana wa mutum sirrin mene dalilinka na karɓar ɗariƙa, ko kuma a wannan karatun zai nuna maka aikin da Shehu Tijjani yi wanda za ka gane in ba ka ma karanta ɗariƙa ba, to lallai in ba a sa ba sai ka koma innal insana lafi husirin. Domin wal asari innal insana lafi husirin illal lazina amanu. To wannan allazina amanu wanda suka yi imani, matakin imani ya sha bamban da dukkan wani mataki, saboda shi imani wane na musulunci. A cikin musulunci ake samun imani, wato mutum ya karantu ya fahimci menene imani. To ɗariƙa imani ne wanda zaka da shi ne zaka jonu ka amfana, ka amfanar. Allah ya amfanar da mu da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wato idan mutum ya hanga, in mutum Allah ya masa basira, to lallai lallai mutum zai gane karanta ɗarika shine zaman lafiya. In yana da hange zai gane, ko kuma man fatalahu basiratahu, wanda Allah ya buɗa masa basirarsa zai gane. Da wayannan karatu guda biyu zai iya yiwa wayannan karatun guda biyu kacal ya isa ya samu mai idraki, mu gane ko ma me a cikin yanayin yadda abubuwan zai kasance.
Karatun ko shine wasu radiyallahu anhu an adadil anfasil insani, adadul anfasil insani, nawa ne numfashin mutum? Nawa ne numfashin mutum? To abin da ake nufi adadul anfasil insan, abin da Shehu Tijjani ya amsa, adadu anfasul insani 24,000, numfashi 24,000 ne. Numfashi 24,000 ne. To numfashin nan 24,000 ba kullum ba, abin da ake nufi da shi shine daga duk ranar duniya, kowane rana awa ɗaya mutum yana numfashi sau 1000 ne. Duk awa ɗayan duniya mutum yana numfashi sau 1000 ne. 500 ya fita, 500 ya shiga. Kaga kwana kuwa awa 24 shine kwana. To kaga numfashi nawa kenan? 24,000 daidai. Da shi da mai analysis a wajen Allah, numfashi shi ake kira hudda, daidai yake da kwana ɗaya. Duk numfashinka ka cinye kwana ɗaya. Duk numfashinka ɗaya ka cinye kwana ɗaya. Kamar haka lissafin da Allah yake wa al'umma ba da kwananka ba ne, da numfashinka ne. Idan Allah ya yi za a haife ka, ka yi awa 10 a duniya, numfashi 10,000 ka samu. In Allah ya yi awa 20 da ka yi, numfashi 20,000 za ka samu. Wannan ƙa'idan ɗan adam ne yadda Allah ya gine shi. In Allah ya yi za ka yi shekara ɗaya ne a duniya, za ka yi numfashi 8,640,000 ne. Shekara ɗaya za ka numfashi 8,640,000. To in ka ɗauka nisfuha dakhilun, rabin numfashin yana cikinka ne, wa nisfuha harijun, rabinsa yana waje ne. Ka gani? Shine ja da sakewa, ja da sakewa, ja da sakewa. Rabi yana waje, rabi yana ciki. To wannan numfashin idan muka ɗauke shi, ka gane duk cikin al'amari na Ubangiji da shi Allah yake komai. Tunda komai da shi Allah yake yi, sai ka ɗauka in mun zo, in ka misali a ce mutum ya yi shekara 70 a duniya, a sa mutum ya yi shekara 70 a duniya. To shekara 70 ɗin nan a duniya, abin da zai baka daga kan shekara 14 15 mutum yake balaga. Shekara 14, 15 aksari daga kan wannan lokacin ke balaga. To kaga a lokacin alƙalami yana kansa kenan. Daga zarar lokacin da alƙalami yake kansa, duk abin da ka yi a duniya ba tambayanka komai, ma dama baka balaga ba. A ƙa'idan wajen Allah, a lokacin da ka balaga, a lokacin ne alƙalami ya fara hawa kanka. A lokacin ne ka yi ko ka bari. To a lokacin da Allah ya yi hakan, ka balaga sai ka yi shekara 50 kuma a duniya da biyar misali. A shekara 55 kai ka samu shekara 70 kenan a duniya ko? Sai zamo duk sallanka ka auna sallah azahar ana marar minti 10 ne ko minti 15. Sallar lasar fa minti 10 ko 15. Sallar lasar minti 10 ko 15. Sallar magriba minti 10 ko 15. Sallar isha'i minti 10 ko 15. To a ce an baka ka ci gari, a ɗauke shi minti 15, 15 kawai kake. Duk sallah minti 15, 15 kake. Ka kuma ba kowane masallaci ne za ka je a yi maka sallan asuba minti 15 ba. Ba kowane liman ne za ka bi shi sallan azahar, musamman a wannan zamanin za a yanke sallah minti 15. Ya yi nisa, ya yi yawa. Ba ko balle magariba ko lasar ko isha'i. To a ƙadarta a minti 15 biyar za ka bi Allah ne a kowane kwana ɗaya awa ɗaya. A kowane rana awa ɗaya, awa 24, ai biyar, minti 15 biyar, awa ɗaya kawai za haka da ɗauke ma. Minti 60 ne ai. Haka ne ko? Ko ya canza? To, haka ne? Minti 15 biyar, a ce minti 12 biyu. Sha biyu so biyar shine awa ɗaya. Awa ɗaya. Shi ma ba zai yiwu ba. Ba za ka iya bin mutum sallar magariba sai dai masu koyon karatu akan mutane. Shi ne. Amma wannan minti 15 yaran yanzu, a yanzu dai ba za a bi ka sallah ba. Yawa, domin za a gudu a bar masallacin. To, a awa ɗaya za ka ga ka bi Allah na a awa 24 za ka ga ka bi Allah na awa ɗaya ne. Sauran awowi 20 da nawa? Saura 23. 23 kana ɓangaren kasuwanci ne, ko ɓangaren siyasa, ko ɓangaren hira, ko ɓangaren wasa. Wannan yawanci su suka shagalanta da mutum. Su suka shagalanta da mutum. Abu biyar, abu a cikin wannan lokacin za ka ga sai irin abin da kawai gudana. Mafiya yawa an fi halaka akan dukiya. Alhakum attakasur. Me ya halakar da ku? Yawan dukiya. Mu'amala, mu'amala, za a zo za ka yi sallama Ana bala'i da kai a ce za ka iya rama sallah ma bashin da za ake binka, bashin da za a biya ka in ka bar gurin ba za a biya ka ba. Za ka iya yin haƙuri da sallah, Allah ya ɗan yi haƙuri kai ka karɓi kuɗinka. Ana yin wannan. Ɗan kasuwa ya shagala da abubuwa, kaga alhakum at-takasur. To wannan idan aka cire awa ɗai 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 a cikin kwana, a cikin shekara 55, awa ɗai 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 a shekara 55, kuma baka fasa sallan ba da minti 12 a cikin shekara 52, abinda za a samu ka bi Allah shekara 1 da wata 9 da kwana 20. Ka shekara 50, amma abin da za a samu in dai sallan shi ka tsaya kana niƙe ma ka ce shi ne ba ruwanka da waɗansu a amalul khairati da sauransu, to abin da za ka bi za ka samu sallan shekara 1 da wata 9 da kwana 20 ne. To shekara 1 da wata 9 da kwana 20 shi ka bi Allah a ciki da maka hisabi, inda a ciki da ma hisabi kuma dukansu sun karɓu. Wannan shine hikiman Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da sauran shehanai wajen makalawa mutane ƙugiya a jawo su don su bi Allah, don ka wala takun minal gafilina, kar ka zama daga cikin rafkananne, kar ka zauna ka yi zaton wannan shine zai kai ka, ba zai yi ba. Wannan ba zai yi a haka a ce ka yi shekara 57, ka yi shekara 70 a duniya, amma ibadaka a zo sawa mizani a auna shi ya zamo awa 1 a shekara 1 da wata 9 da kwana 20 daidai. Ya kamata hasibu an fusakun qabla an tuhasabu, kaiwa kanka hisabi kafin a maka. Kaiwa kanka hisabi kafin a yi maka, da kanka za ka yi. To wannan haɗarin da ke ciki, yawancin mutanen da ba sa ɗariƙa wannan shi ne wani suke. To gashi ma mutum zai zo yi sallah, addu'a ma ya zama tashin hankali, balle ya roƙi Allah wani abu. Iza faragata fansab wa ila rabbika faragaf, sai zamo shi kansa ya zamo tashin hankali. Duk saboda masu sassauta addinin, har ma wasu suna cewa wai idan mutum ya yana idid da sallah ya tashi ya fita, Allah ba son zaman banza, amma za a iya wasan banza. Ba don wani abu ba ne, saboda wanda za a riƙe ka ce salati 10 ga annabi, wannan shi ne zaman banza. Sannan kuma a yanzu in mutum aka ce duk masallacin da za ka ga ba a yi addu'a ba, to a yi tashin hankali ne. Saboda imamukum shufa'a'ukum, hadisi manzala, imamukum shufa'a'ukum, limamanku su ne masu cetonku. Ya kamata ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan abu ɗaya ka bayar hadisin. Amma masallacin ana sallar wuf, mutum tashi daidai yake da faɗin manzala, almunafiqu fil masjidi ka ɗairi fil qafasi.
Munafiki a cikin masallaci kamar tsuntsu ne a cikin keji, ana sakansa zai waje, ya fita kenan, ya koma wani harka ko wajen tatsuniya, hiran gizo da ƙoƙi, siyasan yau da gobe, wace gashi da dai an tafi akan la mahalla laha min al-irabi, abinda ba shi da wani abinda za a amfana da shi. Allah ya kiyaye. To wannan sirrin amfasu kenan, sirrin da ake nufi. Sai hawa na biyu, wa ma hawa dirin, wa mal hawa diru, shi a haɗiri numfashi ne 24,000 ne a awa 24. Hawa ɗiru shi kuma tunani, me nai, me zan yi, ina jin fitsari, zan sha ruwa, zan tafi ina, zan tashi a tsaye, na gaji, zan canza zama, zan yi duk wannan abun. Shi kuma Allah yana maga 70,000 ne dole sai ka yi shi a cikin awa 4, awa 24. Wannan tunanin, ka yi kaza, ka bar kaza, canza zama, wannan ai ana magana ke maka, magana ke maka. Shi a awa 24 70,000 ake kowane ranar duniya. Shi ake kira hawa ɗiru. Hawa ɗirun nan kuma za mu kai yadda yake. Shi taɗir kullumin alal kalbi hataman, wannan da za ta faɗo wa zuciyar mutum lallai ba makawa, shine hataman. La ya takhallafu min hawahidin, ba a cewa an yi kayi awa 24 kayi tunani so 70,000 ba ɗaya, ba ya yiwa. 70,000 ɗin nan sai ka shi tab, sai ka shi ba cire ɗaya, sai ka ko da lafiya ko ba lafiya, ƙwaƙwalwanka sai ta yi maka wannan aikin. 70,000 ɗin nan sai ka yi shi. Li'annal qalba, domin zuciya, mislu baitul ma'amuri, kamar misalin baitul ma'amuri ne. Kama annaha kullu yawmin, zuciya kamar yadda take a kowane rana, ta dakhulu 70,000 malakun. Baitul ma'amuri mala'iku 70,000 ne, mala'iku 70,000 ne suke ɗawafinta. Ɗakin Ka'aba mala'iku 70,000 ne suke ɗawafinta. Raudan manzala mala'iku 70,000 ne. Saboda haka mahallul ƙalibi ne, shine mahallul insan, mahallul qalbi fi jasadil insan ka baitul ma'muri. Wai aiza harajat lan ta'ad laha abadan. Idan mala'ikun sun gama aikin sun gama kenan, sai wasu, wato dukkan haɗarin da ya zo yau aka yi maka na awa 24, to wannan haɗarin an gama ma kenan, ba ya sake dawo wani ne kuma. Kullum wani Allah yake sake halitta, kullum wani Allah yake sake. Kazalika alqalbu, hakanan zuciya, kullu yawmin yadkhulu 70,000 hadirin. Mala'iku 70,000 ne suke ba shi tunani. Wa jami'uha, Dukkansu maqasumatun ala arba'ati aqsami, an raba shi kashi huɗu ne. Bin nisbatin ilal qalbi, a jikin zuciya, nisba ilal qalbi al mahjubu, wanda aka masa hijabi, qalbul mahjub. Fa qismun, akwai rabo, minha yalbasu shaytanu, shaidan yana da kason shi, inda dukhuli qalbi, wajen shiga a cikin zuciya. Kaga inna shaydana yadkhulu ila ibnu adam fi majari
Majarar
majar dami wa yalqa lahu min waswasihi. Abinda aikin da shaidan yake jefa maka waswasi, jefa ma waswasi. A cikin waswasi na shaidan yana daga cikin, an tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wai da ake cewa mutum ya yi shehi, in bai yi shehi ba sai ya yi shehi tukuna, in bai yi shehi ba dole ne sai ya shehi? Sai Shehu Tijjani ce babu dole, in mutum ya san zai iya kawar da wasu wasin shaidan, ba dole ba ne sai ya shehi. Amma in ya san ba zai kawar ba, to labudda sai ya yi shehi. In kuma bai yi ba, za buga, za buga
Shaidanu, wato shaiɗan zai zama shine
shehinsa. Wannan shi ne ma'ana. In ba ka samu shehi ba, to labudda shaidan kuma zai zama shehinka. So kuwa shehinka ya zamo shehinka, to ya zamo arifun, ya san abin da yake kai. Shine wa ɗalib murabbiyan khabiran nasiyan kamila irfani imaman saliha maliku nafsaka, ka bashi kanka, fala tudabbir wa kun kamayitin dawaman tuslah. Wa qismun, kaga ɓangaren shaidan kenan. Akwai yanki talbasu nafsu, shi kuma rigan nafsu, wa ma'u bari'u nafsi inna nafsa lamarata bisu'i illa ma rahima rabbi. Wa qismun, akwai kuma ɗaya nawa kenan, ya dakulu ma'ahul malaku, mala'ika yana cikin lamari. Da mala'ika da kuɗin gayin abu shine za ka ga linnafsi aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Wannan shi Ibrahim ke fara. Duk ana warware ma duk yadda za ka yi ka gane. Wannan ba wani abu wanda za ka iya kawar da wannan ba ka da shi. Dolen ka ka gane, ko ka gane ko ba ka gane ba, karatun yadda yake kenan. Wa ƙismun, akwai kuma ƙismi la yadkhulu ma'ahu shay'un, ba wani abin da ke shiga wajen mutum, ba wani abin da ke shiga tare da shi. Shi komi nashi na Allah ne. Komi nashi na Allah ne. Wato salliman ta salam, ya miƙa wuya, ya zamo abin da ake buƙata. To zai koma ya bambance maka wancan ɗin. Wa kazalika qasamul hawadiru, Yanda aka raba hadiri ala arba'atu qasamin, rabo gida huɗu. Na farko akwai shaidani,
Nafsani.
akwai shaidani, akwai nafsani, akwai malaki, akwai rabbani. Kashi nawa? Hudu. Wa bayanuha, bayaninta, anna shaidana, shi shaidan, la ya'muru illa bil mukhalafati. Shi kullum ayi dambe a saba wa Allah, aikin da aka turo shi kenan. Yawa, ci zali, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Duk umarninsa babu ɗaya daga cikin umarnin Allah. Umarni ne na Allah, amma abin da ba na nufin, abin da nake nufi, umarni ne na Allah, amma umarnin an hore shi kar ya bari a yi wani aikin alheri, saboda a samu jayayya tsakani. Wala yasbitu fi amr wahidin, baya tsayawa a ɓangare ɗaya. Kullum duk wani abu to shaidan ne, shi ne yake duk wani abu, amma la ya'muru bil ma'ruf, shi ba horo da ake alheri, sai dai sharri. Kowane abu nashi sharri ne. Ina tsammanin ba wani malamin da zai iya musun haka. Bal yantaqilu min amrin ila amrin, yana wannan zai kuma can, yana wancan zai kuma, yana can zai kuma, yana can zai kuma can. Haka aikin min amrin ila amrin, yana wannan horon, yana yi wa wannan tsawa, yana cewa ya kamata a sha giya, wannan ya kamata zinin nan fa yana da kyau, wannan kuma ya ce masa ai cin amana ai lokaci ne, in baka samu dama ka yi ba ai za a yi da irin wannan dai ga sunan bila adadin, min halin ila halin, min halin ila halin.
A wannan ayan yana cewa inna Allaha la ya'muru bil fahsha. To wani gurin kuma ya ce qul kullum min indillah.
Eh, eh, haka ne.
To warware irin wannan abubuwan ne yake dan.
Eh, abin da yake faruwa kullum min indillah.
Na'am.
Ma asabakum min musibatin wa ma asabakum min musibatin.
Fa min nafsika.
Ga gani. Da abu ne. Eh, ma asabakum min musibatin fa min Allah.
Min hasanatin ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ma asabaka min musibatin min sayyi'atin fa min nafsika.
Ma asabakum eh fa to ka gani. Amma duk min Allah ne. Akwai wakili a tsakiya ne. Akwai wakili. To wannan ɗin wa kaiduhu da'ifun, kaidin shaiɗan yana da rauni, kama ga Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, keta shi yana da sauƙi. Inna kaida shaitani kana da'ifa. Kaidi na shaiɗan yana da rauni, saboda in ka riga ka kutsa ka yi mar barazana sai ka bi Allah zai barka. Eh. Amma nafsani shi wannan kaga shaidani kenan.
Amma shi yana kai da shi dan kana da ifa ɗin nan yana nufin ba a wajen kowa ba kenan.
Ba a wajen kowa, kai ne da aka ƙarfafa. Ai an baka ɗabi'o'in, ai ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Eh, ba ga shi Allah ce wa hadainahum falakata, ga gani?
Najdaini.
Hanya biyu aka baka. Wa man sha, wa man sha, amma ƙarshe ba, inna atadna.
Falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lizzalimina nara.
Haka ne. Tunda mutum ya innal insana lakanudun, saboda mutum yana da ji da kansa ne. Yana ji da kansa ne. To dole shi yasa sai a baka dama ka yi mu gani, amma duk ka dai da ka dawo. Da ka dawo wajen Ubangijin, shi kuma ya san yadda zai da kai. An gane? Kaga ɗaya kenan.
Wa man nafsani, shi nafsani fala yamuru, shi nafsu kenan. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa ka illa ma rahima rabbi, aiki biyu. Nafsun fala yamuru illa bin himaki fi shawati. Zaka ga shi nafsu yanzu nan zai ce ga shawa, aure ko zina, duk zai sa maka. Nafsu kenan, ba shaidanu ba. Nafsu daban, shaidanu daban. Ga Coca-Cola sai ce maka zai yi ma ya kamata ka sha green, ka sha ɗan gena ka ɗan kurɓa ka je ya abin yi.
Ya test ɗin shi.
Ga ka ji test ɗin ka bambanta, kuma an baka.
Nafsul amara kenan wannan.
Nafsu ita kanta ai tana tafiya abu biyu ne. Ga shi ga matarka, sai ce shi ɓangaren shawa yake fitowa, shi kuma sai ce matarka ne, sai ce ka kalli wata macen ne, ba komai, ba komai. Shedan ne yake shiga cikin wancan, ai suna haɗe ne da nafsu da shaidanu. Sawa'un kanin muharramatun aw mubahatun, ko haramun ko mubahi, kaga duka biyu yana iya faruwa kenan. In ka ɗauki ruwa ka sha misali haka, ruwa ne halal. Ai ilimin da ke cikin shan ruwa ai yana da yawa. Za ka sha ruwa irin shan Annabi Muhammadu. Za ka sha ruwa irin wanda aka hana. Za sharibtal ma'a sharibtu masan wala tusharibu abban fa innal abba yurisul kabada. In da ka sha ruwa ka sha kana tsotsa, kar ka sha kana kwat-kwat, yana sa ciwon hanta. Sannan in na sha wannan ruwan na yi bismillahi, za ka iya shan ruwan ka ƙi cewa bismillahi, nafsu ne. Na sha wannan ruwan na ce alhamdulillahi allazi rawaitu rawani bila haula li wala quwwata minni. Na sha wannan ruwan na gode wa Allah, Allah ya shayar da ni abin da ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara a ciki, ba don haka ba da ban sha ba. Sai ka ji Allah ce na gafarta maka zunubin ka na farko da ƙarshe a shan ruwa. Da ilimin shan ruwa kawai in ka zo ka ɗauke shi daban ne, cin abinci daban ne, baccinka daban ne, sa riganka daban ne, sa takalminka daban ne, sa hulanka daban ne, wanda kowanne ya auna kuma akwai halal akwai haram a ciki.
A cikinsa.
Do akwai. Kuma duka Annabi ne ya nuna. Na masu cewa ba sa neman taimakon Annabi. Wannan daga kasan kawai gaula ne. Gaula. Saboda shan ruwa Annabi ne ya koya maka. Fitsarinka Annabi ne ya koya maka. Ai baya fitsari, malamin ai baya fitsari a kan hanya, sai dai a cikin daji. Sai dai daji ya fita. Amma bai, Annabi ne ya koya masa, amma baya neman taimakon shi. Sa riganka Annabi ne ya koya maka, amma baya neman taimakon shi. Ko ya yi istisna'i, babu ne istisna'i kai, a kawai gatsali Annabi ne.
Allah ya kiyaye. Wanti qaliha, da ciruwanta nafsu kenan, ma umirat bihi, da abin da aka hore ta da shi, au alafatahu, ko kuma aka sabar masa sabon wajen wahala, la yuzalu illa bil mujahadati, ba za a gusar da shi ba sai da mujahada. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa anna Allaha la ma'al muhsina. Yadda matakin abin yake kenan, kaga kashi na biyu kenan, shaidani, nafsani. Wa malmalaki, shi kuma wanda malakiyu ne shiga, fala ya muru illa bil khairi, shi baya horo sai da alkhairi. Kaga can nafsani, kaga wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amarata bisu'i illa ma rahima rabbi. Kaga an gwama illa ma rahima rabbi, ai ku istisna'i. Nan kuma malaki ne, fala yamuru illa bi khairin min filin aw qawlin. Shi to a wannan matakai guda uku nan ne mumine mafiya yawa suke tsayawa, amma wanda yake muhsini yana gabansu. Musulmi yana cikin wannan, duk ana yi. Mumini ya kai nihayarsa, shi ma nan ne, amma daga nan ana tsallakawa ya koma muhsini. Shine a wannan guri malaki, in ka yi aiki na Allah kana neman Allah biya ka, raja a sawabin, wannan aikin mala'ika ne. Da zaman banza gara kai da wannan zaman garan yin istighfari. Istighfarin nan ko don in samu lada, wannan da yawa mumine a kansu suke tsira. Bari yi nafila ba don wani abu ba saboda in samu lada, bari yi sadaka ba don wani abu ba sai don in samu lada, bari yi azumi ba don wani abu ba sai don in samu lada. Wannan don na yi ne don samu lada, to malaki ne. Amma rabbani shi komi nashi aikin lada ne, amma kuma baya neman lada a wajen Allah. Da ku mun tambaya kenan. Ai kwaye shiru. Shi rabbani duk abin da ya yi wa Allah ne don Allah ya cancanta, amma ba don yana neman Allah ya biya shi ba. Amma malaki kana yin aiki ne ka ce ka ba da sadaka ne don ba ka lada, ka yi nafila ne don ba ka lada, ka yi kaza ne don ba ka matan hurulini, ka yi kaza ne don a baka hurulini, ka yi kaza ne don haka, ka yi kaza ne don kar ka shiga wuta, ka yi kaza ne don kar ka shiga wuta. Duk wannan malaki ne. Ya fala ya muru illa bi khairi min filin aw qawlin, amma yana neman aimar wani abu. Amma rabbani baya yi don neman wani abu, yana yi ne don cancantan Allah.
Illa ibtiga wajhi rabbi.
Shi kenan. An fahimta? Ko da an ji? Wa rabbani fala ya muru illa bi ta'alluqin billahi, ka gani? Shine aikin Sayyidina Umaru, sai ya Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda Allah ya yi bi shi a Qur'ani. Abinda Allah ce, me yake cewa? Me?
Allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin
Ai Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga'a wajhi rabbil a'la. Sai Allah ce wala sawfa yarda. Wannan shine makamin rabbani, shine isa matuƙa. Duk banda za a yi, za a yi ne don zatin Allah, ba don neman yardan, ba don neman wani abu ba. A Allah ka gane Allah girmansa ya kai ka gane shi. Duk sauran sun gane Allah, amma irin kujeran daban-daban ne. Wannan zai yi amma yana neman a biya shi. Allah zan bauta maka amma da sharadi don karkasa ne a wuta. Wannan zan bauta maka amma ni fa ana son mata a aljanna, ina son shagiyan nan, ni ma dan more. Ai duk ibada haka ne, kuma ba wanda ya zarge su, amma babban su wanda zai bauta wa Allah don cancantan Ubangijin ya cancance bauta masa ba don neman wani sakamako a wajensa ba. Kamar bawan sarki in ya kai bawa, ba a ce je ciyawa, bayan ya yi ciyawan ya dawo ya ci a biya shi. Shi alfahari ne, sarki ya sa shi yin ciyawa. To haka wanda ya fahimci Allah alfahari ne. Allah ya yi umarni yana son a yi abu, ya yi abin kuma ya ce baya bukatan, shi ne ci gaba.
Amma su sahabbai sun taka wannan maratib ɗin ne?
Duka maratib wannan baka ji na Abubakar ba?
Na'am.
Baka ga ai akwai martaba biyu. Ai martaba innama nudimukum la nuridu minkum
Liwajhillahi. Jaza'an wala shukura.
a wajen su, wajen su wannan ka musu alherin. Innama nudimukum lai waje layi, na yi muku ne ba na neman sakamakon ku ko gode mu. Amma sai ce me?
Inna nakhafu min rabbina
Inna na khafu min rabbina yoman, akwai ranar da ke tsoron gamuwa da shi, yoman abusan kamɗarira.
abusan qamdarira.
Akwai ranar da nake tsoron gamuwa, to wannan tsoron gamuwan gyaran san. Inna na khafu min rabbina yoman abusan kamɗarira.
Qamdarira. Na'am,
To wannan kamɗariran ɗin ai in ka haɗa shi da wancan ba iri ɗaya ba ne.
Su ma a cikin sahabbai akwai maratib.
Kowane abu yana da maratib.
Na'am.
Kowane yana da maratib.
Na'am.
To maratib ɗin da bismillah yara musu can.
Ɗan matsa ne.
Yara bismillah. To wannan shine yake bayar. In ba ɗauke wannan ba, ba zai bayar ba, ba ya yiwa. Saboda haka ai a cikin sahabai akwai maftuh alaihi, akwai kuma gairu maftuhin alaihi.
Na'am.
A sahabban annabi akwai maftuhun alaihim, akwai gairu maftuhun alaihim.
Na'am, na'am. Na'am.
Akwai wanda sigaru sahaba ake ce musu, akwai kuma kibaru sahaba.
Na'am, na'am, na'am. Na'am.
To a cikin ba duk maratibin ɗinsu dai ba ne, ba haka ba ne.
Na'am, na'am.
Kowanne akwai kujerar da ya taka wanda wani bai taka ba. Yanzu hilla, ɓangare ne hilla.
Na'am.
Abin da ake nufi da hilla shine kamar gumi a jikin mutum. Ya yake? Daga jikin wa yake fitowa? Gumi a jikin mutum.
Khilla, wannan kujeran sai na Abubakar ne
Na'am. Na'am. A cikin ashabu.
a cikin sahabu.
Na'am.
To ai kaga akwai maratib na Hanzalata.
Na'am.
Ya ce ya Rasulallah, sai na Abubakar ne gan shi a kan hanya yana kuka.
Na'am.
Sai ya ce ya Hanzalata mayukika, me yasa ka kuka? Abin da ya ce masa, na faƙa Hanzala. Hanzala ya zama munafiki. Ya ce don yaya? Sai ce to in ba munafiki ba, in muna gaban manzala ba mu iya ɗaga ido mu kalle shi, saboda mun yi fana'il kulli a kansa. Amma in mun fito, to me yasa bayan mun fito ko da mun bar manzan Allah, ai manzan Allah bai bar mu ba, ma'anarsa kenan. Ya kamata mu dinga mar wannan kallon a cikin gidanmu, amma sai muna wasa da matanmu da 'ya'yanmu da kasuwanci da wani abu. Ce wannan munafunci ne. Sai na Babakar shi ma sai fashe da kuka. Sai suka je wajen manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce musu, Abubakar, mahaifi kuma me yasa ku kuka? Sai Hanzala ya ce ya zama munafiki ne kawai shi. Abubakar ya ce shi ma haka. Sai ce to me yasa ku munafunci? To ya Rasulallah, in muna gabanka ba ma iya kallon ka, ba ma iya duk abin da ka ce Allah ra'asi al'aini ne. To me yasa yadda muke mu'amala da kai a gabanka ba za mu mu'amala da kai ba bayan bar wurinka? Ai wannan munafunci ne. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, ya ce haka ne ya Umaru, ya Hanzalata. Sai ce wallahi law dumtum kama rumtum, da yadda kuke gabana haka in kuka tashi lasafat kun mala'ikatu fi furushikum wa fi duruqikum, ko ina da ku dinga yin hannu don mala'iku, ko ina, ko a kwance ko a kan hanya. Ya ce walakin, in ji manzala ya ce wannan tsarin da suke yi din, ya ce ba za ku iya ba, ku ɗauki wanda za ku ɗauka. An riga nuna. Kaga tsarkakansu za su iya musafa da mala'iku a waje. Sai ce amma su yi rayuwarsu yadda suka yi yayi, amma dai an nuna akwai wani kujera a gaba.
Mm. Na'am.
To haka abubuwan ke. Shine rabani fala yamuru illa bi ta'alluqi billahi, ka gani? Ta'alluqi billahi shikenan. Wazudu fi ma siwahu, duk abin da ba shi ba a kaucewa abin. Fa haza, wannan huwa al-farqu bainahuma, shine bambanci tsakanin malaki da rabbani. Liman arada ma'rifatiha, wanda yake son ya gane bambancin malaki da rabbani, li yumayyizuha, dan ya samu tamizi. Wala yumayyizuha illa hal muhasabati, ba kowa yake iya yi ba sai hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Shine zai iya gane maratib, ka gane wannan kujera ga irin yadda take, wannan ga yadda take, wannan ba hargitsi ba ne, ba fada, ba zagi, ba wani abu. Kai da kanka ka san kujera ba naka ba ne, ba naka ba ne kawai, ba naka ba ne. Wa mal gafiluna, rafkananu, la dirayata lahum biha, ba su ma fahimci abin da ake ciki balle su sani.
Mm.
Ba su ma fahimta ba, saboda su gafiluna zalika. To mutanen da suke gafalallu kuwa la yutabaru bihim, ba yi tibari da su. To wannan shi wannan na daɗe na fada yanda lin nafsi aibun, nafsul amara ne, lil fu'adi aibun, malaki ne, lil ruhi aibun, malaki ne, laisa fihi raibun. Wannan an fitar da shi ai ba a faɗa aibinsa ba, rabbani ake nufi. Saboda duk lokacin da za ka yi aiki kana jiran Allah ya biya ka, aibi ne. Lil nafsi aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Maratibin kenan. Saboda duk lokacin da kake ganin shine malam wannan abokina yake fada, Malam Mansur Kaduna, ya ce wallahi da mutane za a fito da mala'ikan wuta da mala'ikan aljanna a tara mutane a ce to ni ne mala'ikan wuta, wannan kuma shine mala'ikan aljanna. Daga yau duk wani aikin da ake yi an rufe, wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba ya bari. Ce wallahi sauran wanda ba su ƙarasa sauran shan giyansu da rawansu ba a lokacin wani ya daina sallan kenan, daga wannan gurin ya shiga rawa kenan, ya falle. Saboda da aksari suna yi ne don a yi musu sakamako. Shine Rabi'atul Adawiyya take fada, uhibbuka hubbaini, hubbul hawa wa hubbul li'annaka ahlan lizaka. Na san ka so biyu ne, hubbul hawa, na son ka son so, son so na maka wannan soyayyen ya rabbi, wa hubbun annaka ahlan lizaka, ina maka son da kuma ka cancanta ne. Ya ce kulli ibadika, yawancin bayinka, ta kira su da kullu, amma tana nufin juzu a nan.
Na'am, na'am, na'am.
Ya abuduna ka hau fanarin, suna bauta maka ne don tsoron wuta, kar ka sa su wuta. Ce wasu suna bauta maka ne don ka sa su a aljanna. Wa ana la abtagi bi hubbi badila, ni Ubangiji ka shaida ina bauta maka ne, in ka ga dama ka sani aljanna, in ka ga dama ka sani a wuta, ni bawanka ne. Wannan shine isa matuƙa cikin bin Allah. Ka bi Allah ba don ya maka sakamako ba. Ban ce kasan masu yankewa su faɗi irin nasu, an ce ka saurare ni da kyau, duk masifa ka baya da kai suka kama ni, duk bala'inka, sai dai in jahili ne kai. Duk abin da za ka faɗa, abin da yake akwai, shi ya sa na tantance maganan karatu biyu ne kacal, karatu biyu ne, hadiri an fasu a kansu ne. Kuma wallahi in za ka mutu, ba zan ce ka mutu ka sake rayuwa, wallahi ba kai suka canza wannan karatun ba. Wallahi ba ta inda za ka yi, sai dai ka ji ba ka gane ba, kuma ba ka san ba ka gane ba, shikenan ka zauna nan. Amma ba haka ba, ka bi ni a Jawahirul Ma'ani. Duk wani martaba na Shehu Tijjani da ake magana, albarka na bi sai na fito da shi. Duk abin da kake tsammanin an ɓoye, an fito da shi. Zan kuma fito da shi a fili, kuma kare maka shi da nassin Ƙur'ani da hadisi. Ka so ka yi tambaya a ga menene za ka iya.
Abinda aka saka kai iyaka an ka salin fi basi an shubahin wa ma alimta wa ma qad shaza an kasali. Shikenan. Wa ma alimta wa ma qad shaza an kasali. Amma a ƙarshe suna cewa lana sahibun qad massa illa baqiyatin wa laysa bi majnunin wa laysa bi aqilin. Muna da wani aboki massa aljani ya shafe shi, rabinsa ya tafi, rabinsa yana nan. Walaisa mai majanunin walaisa bi aqilin, bai zama hakwaci gaba ɗaya ba, kuma ba daure shi ba. Walaisa bi aqilin, kuma ba lafiye ba. Haka wannan abubuwan da suke gudana kenan. Zan tsaya ko da ke barin kai muhallin mukalama. Da mu zo magana mukalama na maganin da Allah yake wa bayi, ka sake cirewa ciki. Wa mal qalbul mujarradu, shi qalbu mujarradu wa hu qalbul arif, shine zuciyan arifi. Fa hawadiruhu, hadarinsa kulla qismun wahidin, kaso ɗaya ne. Wala tati illa bi khairi, ba ta zuwa sai da alkhairi. Wala ta'muru illa bihi, ba ta horo sai da alkhairi. Lidaharatul baiti, saboda ɗakin ya tsarkaka. Allati da alai, wanda ake zuwa masa shi. Wa badahu, bayansa min nafsin wa shaidani, bayan su kaga nafsu da shaidanu ne. Wa mal qalbu alladhi bainahuma, zuciya da ke tsakani, alladhi bainal mahjubi wa maftuh alai, wanda yake tsakani al mahjubu wal maftuh alai, faturaddu alai bi hasbi hali, za mu da shi ne gwargwadon halin da yake ciki. In ta hama amalahu alaina shehana shahama da Tijjani, a kansa muka tsaya. Wannan in Allah ya da za mu tashi a makalama, za mu tashi a makalama. Zan dawo da makalama watakila baya, maganan a sake ɗaukowa daga maganan yadda Allah yake magana da kowane ɗan adam, da kowane time, yaya Allah yake magana mutum. Kafin ka ƙara sani ko ka ƙi ko ka yadda, kasancewa Allah ne yake gaya maka za ka sha ruwa, Allah ne yake gaya maka kana jin fitsari, kuma ba wani mala'ika da ya zo maka, amma an gaya maka kuma kaji. Eh, kaji. In mutum yana jin wa yake gaya masa, Allah ne ke gaya masa, a yaji. Sai yana zaune ka gana mazurai, me faru? Ya ce zai je fitsari, wa ya ba shi labari? Saboda haka ilimi ne yake haɗa maka komai ka gane. In ka jahilta shikenan. Mukalama da Ubangiji da bidaya da musulmi da kafiri da kowa, Allah yana masa magana. Sai ka ɗauka, ka ɗauki wannan, mu buga mu tafi da kai kan har sai na Rasulullahi, ka gane ga yadda abubuwan suke, ka daina muso cikin abin da ka jahilta. Allah ya kiyaye mu. Allahumma salli ala Na'am.
Karatun baya. Wajen da mala'iku suke dawafi a Baitul Ma'mur.
Na'am.
70,000.
Na'am.
Kuma adadin su ne suke dawafi a Ka'aba, kuma adadin su ne suke rauda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To na Baitul Ma'mur an ce idan suka tafi har abada ba za su dawo.
Duka duka har na ɗakin Ka'aba, duk wanda ya gama kenan, an gama kinsa.
Wasu ne za su
Har na raudan manzan Allah 70,000 ɗin da suke tafi, duk wanda ya tafi an gama aikinsa kenan, baya sake dawo har abada. Har zuciyanka mala'ikun suke dawafi a zuciyanka kai 70,000 ne, kuma duk wanda ya tafi ya gama aiki, ba wanda ake sake sawa ya dawo, an gama kenan, so ɗaya ne. Allah ya taimake mu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أنا يسر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار الذي صلاة تملأ الأزل والأبد الزمان ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
اللهم أجب.
يا رسول الله.